Shekarunmu Ɗaya, babi na 49. Bismillahirrahmanirrahim. Sun tausaya masa sosai, sai dai Abba ya ce gaskiya ba zai yi saurin amincewa ya fara zuwa wajen Asma'u ba. A zo a maimaita 'yar gidan jiya ba fata ake ba. Sai dai za su ci gaba da addu'ar zaɓin alkhairi. Kuma idan da gaske yake yi, mahaifinsa zai zo sai su yi magana. Da to Dr. Darma ya amsa, saboda ya san gaskiya iyayen nasu suka faɗa. Dadi ya ce, maganar ƙarshe shine ya zo ya amshi kayansa ko kuma mu da kanmu mu maida musu. Kar ka damu Dadi, komai a bi shi a hankali. A hankali. Ya so ma ya bar mata kayan. Ni ne na ce ba za ta amsa ba. Hakan shine daidai. Suna a haka Asma'u ta shigo cikin gidan na falon. Da sallama ta gaida Dadi da Dr. Darma. Kafin ta sanar ma Abba ga Alhaji mahaifin Mama nan falon Mama yana son magana da shi. Da to ya amsa, a tare ma da Dadi suka je. Bayan sun gaisa Dadi ya fito ya ba su waje. Dattijon da zai yi kusan shekara 78 a duniya ya gyara zamansa kan kujera ya ce, Iliyasu, na ji irin abin da Amina, Amma ta yi maka. Ban ji daɗi ba da baka taɓa sanar min ba. Ita ma Zainab ɗin na ci mutuncinta. Ai Maryam da Kabir ku da su kun zama 'yan uwa. Haka ne Baba, babu komai ai. Ka yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ina shi abokin nawa likitan yake? Da ita ja'irar amaryar tasa. Abba na murmushi ya ce, tana can wajen Maryam ɗin. Da yake ai tuni take wajenta. Masha Allah, abu ya yi kyau. Mu je mu gaisa na wuce, direba na jira na. Zainab, Zainab, cewar Baba yana miƙewa tsaye. Mama ta fito daga cikin ɗakin. Ni zan wuce, idan mun gaisa da Maryam da yaran nan. Kin dai ji me na ce miki ko? Eh Baba, na ji. To madalla. Allah ya yi muku albarka, ya ba da zaman lafiya baki ɗaya. Ga wannan, ke da Maryam ɗin da abokiyar zaman naki. Ya faɗa yana zaro rafar 'yan 1000 guda uku daga cikin babbar rigar jikinsa ya bata. Mama ta amsa da hannu biyu tana masa godiya. Abba yana taya ta. Bayan sun yi sallama, ya fito shi da Abba suka nufi sashen Mami. Mami ce da Dr. Darma kawai zaune a cikin falon, yayin da Ahyan na kicin tana yanka masa fruit salad. Mami ta yi faɗan da korar tasa, amma ya ƙi ya yi zuciya ya tafi yana dai manne. Abba ne ya fara yin sallama sau biyu. Mami ta wuce ɗaki da sauri ta sako hijab ta fito cikin falon ta same su. Dr. Darma na gaisawa da Baba. Ya riƙe hannunsa. Har ƙasa ta duƙa ta gaida Baba. Ya amsa cike da kulawa, kafin ya yi mata fatan alkhairi ga auren yaran nata. Daga bisani ta wuce kicin ta kira Ahyan, kusan ma a tare suka fito da ita. Ta ajiye musu ruwa tana murmushi. Ahyan ta turo baki ta ce, gaskiya tsohon nan ya kamata ka mutu haka nan. Sai dai idan ko Maryam da Zainab cikinsu wani zai mutu ja'irar banza. Duk suka yi dariya gaba ɗaya. Ta zo gefensa ta zauna ta riƙe hannunsa guda, kamar yadda ta ga Dr. Darma ya yi. Abba ya ba su waje da nufin ya jira baban daga waje. Ita ma Mami tsakar gidan ta fito. A nutse Baba ya fara yi musu nasihar zaman aure mai shiga jiki. Ya nuna ma Ahyan ta yi biyayya ga mijinta idan tana son ta rabauta duniya da lahira. Shi kuma ya zama miji nagari, mai adalci kuma jajirtacce a gidansa. Su yi zaman haƙuri da juna, banda saurin fushi. Ya fi mintuna 30 yana zaune da su yana musu nasiha. Daga ƙarshe ya sha ruwan da Mami ta kawo masa, sannan suka fito a tare. Mami ta dinga godiya da masa addu'ar Allah ya tsare hanya. Bayan fitarsu, Mama ta shigo tana cewa, ina uwar amarya? Mami na dariya ta ce, gani nan, uwar ango. Suka yi murmushi gaba ɗaya. Kafin ta zauna ta miƙa mata kuɗin tana cewa, gashi in ji Baba, saboda Kar ki ce ba za ki amsa ba, shi ya sa ya ce sai ya tafi na baki. Wallahi Baba baya gajiya da hidima. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Ya ƙara lafiya. Amin ya Allah. Ita ai Luba da na bata ta ce a'a, a bar su bata buƙata. Ikon Allah. Wallahi kuwa, kuma ko gaida shi bata shigo ta yi ba. Ban kuma damu ba, saboda bana buƙatar ta gaida mahaifina. Na sanar wa mijinta yadda ta ce. Ya ce babu komai, sun ƙara afki. Shi ya amshi kuɗinsa ya saka a aljihu. Matsalar ta ce, sun ƙara afki ai. Kullum fatanmu baƙin nufinta ya koma kanta. Insha Allah. Daga haka suka ci gaba da wata firar. Sai da Ahyan ta dawo sannan Mama ta tafi. Tun bayan zuwan Abdallah Mashi da kwana 2, Dr. Darma ya kira shi ya shaida masa kalaman su Abba. Bai ji haushi ba. Bayan kwana 2 kuma da kiran nasa, Uncle nasa ya zo ya sanar masu yana so a ba shi dama ya ɗan fara zuwa wajen yarinyar. Suna gaisawa sannu a hankali, har ta fara sabawa da shi. Kayan lefe kuma ya bar ma Asma'u. A wannan karon su Abba ba su ƙi amsa ba, saboda sun san idan suka ƙi amsa sun ci fuska kuma babu daɗi. Sai Abban ya nuna ba komai. Da kansa ya sanar wa Asma'u Abdallah yayanta ne. Duk idan ya zo ta je su dinga gaisawa, tana kuma girmama shi. Bai sanar mata wai son ta yake yi ba. Wannan kenan. Tun bayan kwana 3 da ɗaurin auren nasu, Dadi da Abba suka damƙa miliyan 1 a hannun Dr. Darma. A cewarsu ya ida aikin inda bai ida ba. Kuma Dadi ya ce dole sai fa ya yi ma Ahyan kayan lefe. Bai damu ba, ya amsa ya yi godiya ya ci gaba da shirye-shirye. Bai sanar wa kowa ba, ya ci gaba da haɗa ma sahibar tasa kayan lefe tsawon sati 2. Har fita ma sun yi da zaɓo takalmi da gyaluluwa. Tun bayan ta kwana ɗakinsa sau guda, bata kuma kwana ba, sabida Mami ta hana ta zuwa wajensa da daddare. To, a haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, yayin da Ahyan bata koma wajen aiki ba. Idan Mami ta yi magana zai ce sai bayan tarewarsu. Yayin da gyaran jiki har yanzu ba a fasa yi mata shi ba. Yanzun haka friend nashi sun shirya musu dinner ranar Friday. A washe gari da yamma Saturday, amarya za ta tare gidan mijinta. Da kansa, kwana 5 da suka wuce ya damƙa lefen a hannun Ahyan, akwati shida, komai na ciki mai kyau da tsada ne. Duk da kayan ba su yi yawan wancan lefen ba, amma sun fi na wancan tsada da aji. Sosai Ahyan ta yi farin ciki abinta. Ta fidda kaya kala biyar ta ba da ɗinki. Kayan da za su saka wajen dinner. Daga London aka kawo masu su, gift daga wani abokinsa Bature ya turo da su nan Najeriya. Duk da Dr. Darma bai so a yi dinner ɗin ba, amma haka ya haƙura tunda manyan friend nashi suka haɗa musu ita. Shi a ganinsa yana ustaz an yi dinner ga aurensa? Bayan su ke hana a yi bid'a ga biki? Sai dai fa a ƙagare yake su tare ko ya samu hutu da sakewa da muradin zuciyarsa. Misalin ƙarfe 3:30 na yamma, yana zaune ɗakinsa saman sofa, sanye da ƙananan kaya. Da alama daga masallaci ya dawo. Wata leda ce fara a gabansa irin ta shopping. Ya ajiye a saman center table, yana danne-danne a waya. A haka Ahyan ta turo ƙofar ta shigo da sallama cikin siririyar muryarta. Ya ɗago kansa suka haɗa ido. Wani tsadadden murmushi mai kashe zuciyar masoyi ya aiko mata da shi. Ita ma ta mayar masa da martani. Kin yi kyau Habibti, kamar Balarabiyar gaske. Ya ƙare maganar yana ta kallonta saboda baƙar jallabiya ce a jikinta. Duwatsu duk sun zagaye ta. Kenan daga wajen lalle ita da Khairiyya suka fito. Ƙarasowa gefensa ta yi ta kwanto a jikinsa cikin shagwaɓa ta ce, "Duk fa na gaji, kuma baka duba lallen ba." Ayya, dama na san sai kin gaji. Tun ɗazun nake ta sintirin zuwa wajen Mami na ji ko kun dawo ne? Ga shi kin saka rigimar ke baki so na same ki a gidan lallen.
Kar mata su kalle miki ni ko? Ya faɗa yana kama hannun nata mai uban taushi yana dubawa. Yana yaba kyawun lallen. Habibti, irin wannan ƙamshi haka? So kike ki zautar da ni ko? Ni dai ka kira ni na zo baka ce komai ba. Ban yi sallah ba fa. Ai wasu masallatan ba su sallame ba Habibti. Dama ga kayan da zaki saka anjima nan. Da murna ta ɗauki ledar ta duba tana murmushi da yaba kayan. Sai godiya take masa. Ya rungume ta yana murmushi ya ce, "Ina jin daɗin yadda duk zan miki abu sai kin yaba da gode min. Allah ya bar mu tare." Amin my dear. Yanzu zan je na yi sallar ko? Kina dai son ki gudu kawai Habibti. Ki yi sallar a nan mana. Khairiyya fa tana ciki fa. Shi kenan. Tunda ta fi ni matsayi. Haba bros, ni na isa na ce haka? Ai babu wanda ya fi ka matsayi a zuciyar bestinka. Ta faɗa tana manna masa kiss gefen kumatunsa, wanda ya yi mamaki sosai. Yana ƙoƙarin cafke ta ta zille ta fita da gudu tana dariya. Ya bi ta da kallo yana lumshe ido. Misalin ƙarfe 7:18 na dare. Tun daga farkon shiga layin har ƙarshensa makamakan motoci ne na alfarma duk a fake. Wanda Dr. Darma da ke tsaye gefen Mu'az a gaban wata haɗaɗɗiyar zuƙeƙiyar farar mota ya yi mamaki matuƙa. Musamman da ya san ko IV 50 pieces ne ya saka aka buga. Ya ba ma Ahyan guda 20 ta raba ma friend nata. Ya raba guda 20 a asibiti, sai ya ba ma Mu'az guda 10 ya ba ma friend nasu. Amma ga shi ya ga mutane tun kafin a tafi. Mu'az ya kalle sa yana sakin murmushi. A hankali ya ce, "Ango ka sha kyau, sai ka ce ɗan ƙasar Amurka." Ya ƙare maganar cikin raha saboda baƙaƙen suit ɗin jikin Darma sun amshe sa matuƙa. Yau da kansa ya tsaya ya yi gyaran fuska. Sumar kansa kuwa har walƙiya da shining take yi saboda gyaran da ta ji. Sai wani irin fitinannen ƙamshi ke tashi a jikinsa. Waya na a hannunsa yana dannawa. Bai kula Mu'az da ke surutunsa ba. A hankali ya kara wayar gefen kunnensa yana faɗin, "Bestie, ya kamata ku fito haka nan mu wuce. Ba na son ko ƙarfe 10 mu kai please." Ya ƙare maganar yana yanke wayar. Wai baka yi mamakin ganin motoci da yawa haka ba? Ɗage kafaɗa yayi ya ce, "Ka san saka ido da gulma irin na mutane. Ko abokan aikinta ai sun zo saboda su yi saka ido ko? Ai na ji ka ce maganar da ake yi a Facebook game da Abdallah Mashi ya ci amanarta. Wasu su ce ita ce ta ci amanarsa ta auri waninsa. Ko ma miye damuwarsu ce. Iya abin da na sani matata ta gama aiki a gidan wannan TV ɗin. Da sauƙi tunda ba duka aikin za ka hana ba." Dr. Darma na ƙoƙarin magana abokansu su biyu suka iso. Suna ba ma juna hannu suka yi musabaha. A daidai lokacin wani irin sanyayyen ƙamshi ya bayyana a wajen. Gaba ɗaya suka juya. Amarya da tawagar friend nata ne ke isowa. Ahyan ta cakare cikin farar Arabian gown da ke ja da ƙasa. Ga takalmi mai tsini fari da purse duk fara a hannunta. Sai net fari da aka yafa mata saman gyaran gashinta. Fuskarta ta ƙawatu da makeup irin na zamani. A take uban gayyar kishinsa ya motsa. Sai dai babu yadda ya iya ya nufe su yana jin Mu'az na tsokanarsa. Wai ba zai jira ta ƙaraso ba? Murmushi ya sakar mata, ita ma ta maido masa. Ya miƙo mata hannunsa guda. Ba musu ta aza nata hannun saman nashi. Ya matso da ita gefensa ya rungumo ta. Jikinsa suka nufi wajen motar. A take aka fara yi musu pics da videos. Sai da suka shiga cikin motar sannan aka daina musu. A hankali ya aza tafin hannunsa saman cinyarta. Ya sarƙe hannunsa cikin nata. Tamkar mai raɗa yake faɗin, "Gaskiya Habibti, da na san irin wannan kyawun zaki yi, da an haƙura da zuwa dinner ɗin nan gaskiya. Gara ma da na ce kar wani mai photo ɗin gulma ya zo, saboda babu wuya Kiga suna yawo a social media. Ni kaina na yi mamakin ganin yawan motocin da ke nan wajen, bayan ba ma kowa ya san da batun za a yi dinner ɗin ba. To masu sauraro, bari mu dakata.